Jafaru.
To alhamdulillahi, muna ma dai Allah ta'ala godiya, kuma muna ƙara jinjina da gaisuwa ga su masu bibiyar wannan shiri, kuma muna fatan dai za a biyo a ji sauran abubuwan da suka yi saura. Saboda haka gafata malam, kun ɗauko bayani dangane da shi sadaki, abin da ya dace a yi sadaki da shi da wanda bai halatta ba.
To
To kuma yawwa, yawwa.
na muna magana akan maharul mithl, yaushe ne mace take cancantarsa.
Mhm.
Maka faɗi kashi na farko idan ba a faɗi sadakin da za a bata ba a cikin ɗaurin aure.
Sadaki. No.
Na biyu kuma idan ya zama an ba da abin da shari'a ba ta yadda a yi mu'amala da shi ba, kamar giya ko alade ko wani abu makamancin haka, sannan sai aka yi dukhuli, wato mijin ya kusance ta, to a wannan ta cancanci maharul mithl.
Mhm. Mhm.
Na'am. Sai abu na uku kuma haka nan idan aka samu watsu shubaha, wato mun yi bayani a wancan zama ɗin na ranar Talata cewa abin da ake nufi da ainihin watsu shubaha shine cewa daga cikin misalsalinsa shine cewa da mutum zai auri mace da nufin cewa ya halatta ya aure ta, ko kuma ya aure ta yana ganin cewa shi yadda auren nan ingantaccen aure ne, sai ta tabbata cewa shi bai sani ba, ita ba su sani ba, su sun ɗauka aurensu ya yi daidai, sun zaton aurensu ya yi daidai, sai ta bayyana musu cewa ai auren ku bai yi daidai ba, ko ma bai kamata ma ya aure ta ba.
To. No. To. To. Mhm. To.
To kaga an samu, sai kuma sun yi din sun gina akan haka, ya riga ya kusance ta, to kaga a nan auren fasid ne, batil ne.
Mhm. Eh.
To a wannan gurin za a bata menene?
Mhm.
Za a bata mahrul mithl, kamar shine bayanin da muke.
To.
Sannan haka nan abu na huɗu na ƙarshe kuma shine wanda aka tilasta masa ya yi zina da wata mace misali, wal iyadu billahi, aka tirsasa wani aka ce sai ya kwanta da wace da wata, kaga tirsasa su aka yi.
Mm. Kenan. Mhm. Mhm. Mhm.
To wannan in ya zama na cewa shi an tirsasa da shi da ita aka tirsasa, kaga kenan ba maganar zina kenan a ciki.
Mhm.
To a wannan lokaci din zai zamanto cewa sai an bata maharul mithl, zai bata maharul mithl.
To. Shi da aka tilasta ɗin ga malam.
Yauwa, to ai ka san da ba a tilasta masa ba, ai kaga yayi karfa karfa kenan, kaga hukunci kenan za a iya zai janyo a kashe shi ma misali.
Mhm. Eh. Na'am.
Hukunce hukunce dai idan ba wannan maganar muke ba, haddin zina da sauransu, kan mu shiga wani babi.
Da Na'am. Mhm. Mhm.
Amma wannan wato hukunci ne kala kala.
Mm.
Ita da aka kusance ta aka take ta, kaga ba zai a zama an take ta hakan nan ba. Wato in ka kalli musulunci ala ayyi halin bai bari cewa duk matar da aka taka, to musulunci bai bari wannan takin da aka yi mata ya tafi hakan nan ba.
Mhm. Mhm. To yana bi mata haƙƙin take.
Yau ana bi mata haƙƙinta.
To, na'am.
Yauwa, ana bi mata haƙƙinta. To wannan kenan ɓanga wato gurare huɗu da ake ba da maharul mithl shine guda kashi na biyu.
Mhm. Na'am.
To akwai kuma abu da ake ganin sa kamar kashi na uku, amma kuma in muka lura da kyau sai mu ga dai kamar ɓangare ne na kashi na biyu ɗin nan, maharul mithl.
Na'am. To. To. Mm.
To amma da yake yana da ɗan wani hukunci da ya bambanta, sai wasu suke ganin sa cewa kashi na uku ne, shine ake ce masa tafwidul mahar.
Mm. To.
Shine abin da muka ishara a baya.
Mhm.
Wato me tafwidul mahar?
To. Mhm.
Shine fawwala, tafwid, fawwala sadakin.
Na'am.
Shine misalin mu na farko. Shi wannan fawwala sadaki kashi biyu ne.
To.
Kashi na farko shine abin da muka faɗa da farko, shine mace a lokacin da za a yi ɗaurin aurenta ba a ce za a ba ta kaza ba, kuma bayan ɗaurin auren nan ma ba su zo sun yi duba sun ga nawa za a bata ba, kuma har sai ya zamanto cewa ya kusance ta a matsayin aure.
To. Mhm. To. Mhm.
To a wannan lokaci ɗin, to wannan shi ake cewa, kaga shi ake cewa tafwidul bud'a, wato ta fawwala kanta tunda bata zo an faɗi yauwa.
Mm. Mhm. Eh, ba a yi ta'ayinin sadaki.
Wannan shi ake cewa tafwidul bud'a, ta fawwala kanta kenan, ta sallama kanta ba tare da sai ta karɓi sadaki ba, kuma ita ba ta ce ta yafe ba.
Na'am. Mhm. Eh. To.
Yauwa, to a wannan guri ɗin hukuncinsa da ya ɗan bambanta da wancan maganan da muka faɗa na farko, ya halatta a yi haka ɗin, ɗaya kenan.
To.
Sannan na biyu kuma idan ya zamanto cewa ya kasance kamar yadda muka faɗa, Da aka yi haka ɗin mun yi bayani a baya.
Na'am.
Bayan an ɗaura aure sai suka zo aka ce to a zo a daddale nawa za a bayar.
To.
To a nan ma muƙayyadai ne cewa abin da za su daddale a kansa kada ya kai, kada ya wuce maharus sunna, kada ya wuce sadakin sunna.
Na'am. Ya wuce maharus na'am. Na'am.
Wannan kenan. Kaga sadakin sunna ɗin nan dai muna ta bayani cewa ma'auni ne, akwai gurare da ake abin nan.
Mhm. Eh, eh sosai. Mhm. Mhm.
Wannan kenan. Sannan idan aka kusance ta sai ya zamanto cewa ya sake ta. Idan na farko idan ya zamanto cewa ya sake ta a wannan guri ɗin ba a faɗi yawa.
Mhm. To. Ba haɗu sadaki mahara.
Idan ya zamanto cewa mun faɗa cewa na farko idan za a bata, idan ya kusance ta to ta cancanci sadaki na menene?
Sadaki na rabi na misal.
Na mithil.
Mhm.
Idan kuma ba a kusance ta ba, idan ba a kusance ta ba, to wannan kuma in suka rabu zai zama da wani abu wanda yake kaman saki.
Mhm. Mhm. To kenan an yi ɗaura auren dai amma bai kusance ta.
Sai ya bai kusance ta ba sai ya sake ta.
To na'am.
To nan ba ta da komai a kansa. Tunda daman ba a faɗa ba kuma ba a ce za a bayar ba. To amma a nan sai aka ce zai ba ta wani abu da ake ce masa almutu'a.
Gato na'am. Mhm. To gato.
Wato wannan almutu'a ɗin kan mutum ya zata abin da ake nufi da almutu'a a nan shine wannan abin da zai bata sakamakon ba a ambaci abin da zai bata ba.
Allah ya Allah. To.
Ba a ambaci me zai bata ba. To bayan an riga an gama an ya sake ta ba a samu dukuli ba, to a wannan lokaci ɗin sai aka ce to zai bata almutu'a.
To. Tamassuhun tura da wannan farida. Na'am. Mhm.
Wannan shine zai nemi wani abu ya duba gwargwadon halinsa, abin da Allah ya hore masa sai ya samu sai ya bata.
To. Mhm. To.
Yawwa, ta wannan janibin kenan.
Na'am.
Sannan idan muka koma muka ci gaba da wannan kenan kashi na farko akan tafwid.
Tafwid.
Na'am. Sannan tafwid ɗin nan shi kuma akwai kashi na biyu.
Mhm.
A ce to za a yi ɗaurin auren nan amma sai abin da kika faɗa ko sai abin da ka faɗa.
To.
Sai abin da ka ga dama ka bar ko sai, wato ta ce masa sai abin da ka ga dama ka bayar ko sai abin da kika ga dama kika ce a baki.
To.
Kaga tafwid kala biyu ne.
Kenan kowa yana da janibi.
Akwai tafwid na a ƙi faɗan sadakin ba a ce kuma an yafe ba.
To.
Akwai tafwid fawwalawa na shi kuma a'a ɗaya ne ya ce da ɗaya kai za ka faɗi sadakai ta ce da shi duk abin da ka bayar daga baya shi kenan.
Mm.
Kaga ta yi tafwid.
Mm. Eh, na'am.
Ko kuma ya ce mata, ko kuma ya ce mata duk abin da kika ce na baki zan bayar.
To amma ƙahe wuce ma har sunna.
Daga baya kenan. Daga baya yawwa. To kaga wannan shine abin da ake nufi kaso na biyu akan tafwid.
Gato. Na'am.
To wannan shine wasu suke cewa wannan tafwid din shi ma ɓangare ne na menene, suke cewa ɓangare ne na shi kansa kashe-kashen waɗannan sadaki da muka faɗa.
Mm. To.
Akwai almaharul musamma da kuma akwai maharul mithil, sai kuma at-tafwid.
Mhm. Misali na'am.
Muka ce at-tafwid ya kasu kaso biyu, akwai tafwidul bud' akwai tafwidul mahar.
Na'am. Mhm. Na'am.
Tafwidul bud'i fawwala kanta shine a yi ɗaurin auren ba a ce za a ba da sadaki ba kuma ba a ce an yafe ba.
Mhm. To.
To a wannan shine sai a daddale daga baya.
Mhm.
Wannan kenan. Idan kuma aka samu dukuli ba a daddale din ba, to za a bata maharul mithli.
To.
Sai kuma wannan tafwidul mahar ya ce to shikenan da abin da kika ce zan baki bayan ɗaurin aure, to wannan kuma ba za ta faɗi abin da ya yi sama da maharus sunna ba.
Na'am. Mm. Na'am.
Na'am. Amma idan shi ne kuma zai faɗa, to shi kuma wannan ya samu duk abin da ya ga dama ya bayar.
To. To ko sama ko ƙasa.
Ko sama ko ƙasa, idan shi ne zai faɗi abin da ya ga dama zai bayar.
To kenan shi a nan miji bai da ƙaidi cewa cewa kai ya wuce mahar sunna.
Yau shi ba shi da ƙarfi, ba shi da ƙaidi.
To mace da ita ce.
Dama ya ana magana akan mace ne, inda aka samu ɗan saɓani da sauransu da waye, to sai a ce to shi kenan yanzu abin da shike da'awa da sauransu da waye, to kada ya wuce maharus sunna.
To.
Amma shi mai bayarwa shi kuma wannan tunda ba wani ne ya kallafa masa ba, ba wani ne ya ɗora masa ba, to duk abin da ya ga dama zai iya bayarwa.
Eh. Mhm. To madalla.
Na.
To abu na gaba shine gafarta malam. Shin shi wajibi ne wurin ɗaurin aure ya zama cewa sai an ambata sadaki?
To shi kamar yadda muka yi ta faɗa, Shine kamar amsar ma magana ta ɗan fita a wasu abubuwan da muka yi magana, duk da yanzu lokacinsa watakila a tartibi ya zo, cewa sadaki ba wajibi ba ne idan an zo ɗaurin aure a ce ta ce zawwajtuka nafsi, ta faɗi sadakin, ko kuma a ce zawwajtu muwakkilati muwakkilaka a alal mahari kaza, a faɗi sadakin.
Na'am. Bai sadaki kaza. Mhm.
Ba wajibi ne sai an faɗi sadakin ba.
Mhm.
To idan haka, idan ba a faɗi sadakin ba, to wannan karatun namu ya zo kenan.
To.
Aure yayi yana nan.
Eh, yayi, yayi.
Aure yayi.
Mhm.
Idan aka faɗi abin da yake a shari'a ba a mallakarsa, a shari'a bai halatta a yi mu'amala akan wannan abun ba, ciniki ko siye ko siyarwa irin wannan abin da aka ce an bayar, to wannan sai muka ce za a ba da maharus sunna, sadakin sunna, maharul mithl.
Mhm. To.
Za a bata maharul mithl.
Mhm.
Wato ashe kenan sadaki ba rukuni ne na aure ba.
To.
Ba rukuni ne na aure ba.
Ba rukuni ba, to ga ta.
Yauwa, za a iya faɗansa a cikin ɗaurin aure, kuma za a iya ƙin faɗansa, amma yanzu ɗin nan muka yi bayanin da an faɗe shi ya mai hukuncinsa, shine ake ce masa almaharul musamma.
Mhm. Mm.
In kuma ba a faɗe shi ba, menene hukuncinsa?
Na'am. Ga yadda yake. To.
Yauwa.
Na'am. To abu na gaba shine gafarta malam, dangane da shin yaushe ne mace take mallakar sadaki?
To shi sadaki da zarar an ɗaura aure, to mace ta cancanci a bata sadaki, ta cancanci sadakin nan.
Mm. To. Da za.
Mutuƙar amma sadakin nan ba a ce mu'ajjalan ba ne.
To.
Ba cewa aka yi, ma'ana abin da muke nufi shine cewa sadaki idan ajalan ne ko mu'ajjalan ne ko mu'ajjalan.
Mhm. Mhm. To.
Akwai mu'ajjal da ainun.
Na'am.
Wato yanzu ne da aka ɗaura auren nan, watakila ma an fito da kuɗi a ce akan kuɗi kaza ga su.
Yanzu yanzu. Eh. Eh. To.
Shine ajalan ko mu'ajjalan, yanzu ne halan kenan.
Majana ma'ajjal, na'am. Mhm. Mhm.
Ko kuma mu'ajjalan da alhamza, a'a an jinkirta ne a ce to za a yi auren nan, amma fa yanzu ba shi da sukunin da zai ba da sadakin nan, amma nan da wani lokaci zai ba da sadaki.
To. Mhm. To sadaki. To. Kenan a ɗan ɗaga fi mishi ƙafa.
Yawwa, a ɗan ɗaga mashi ƙafa a yi auren nan, amma nan da wani lokaci zai ba da wannan sadaki ɗin.
To. Na'am, sadaki. To.
To a nan abin da yake gudana shine cewa shi wannan sadakin sawa'un ya kasance mu'ajjalan ne, ba yanzu za a bayar ba, ko mu'ajjalan ne halan ne yanzu za a bayar, to mace daga an yi ɗaurin aure
Mhm. To. Mhm. Mm. Na'am. To.
ta cancanci wannan sadaki ɗin.
To.
To tunda ta cancanci wannan sadaki ɗin, aka ce almar'atu tamlikul maharal musamma bil aqd.
Na'am. Mhm.
Idan an faɗe shi, ka gani, idan an faɗe shi, yau wannan na farko kenan, dan aka falaha tasarrufu fihi.
To. Bai mahar musamman. Na'am. To.
Tunda yanzu ta cancance shi, ana ba ta sadakin nan, ita ce take da haƙƙin ta yi yadda take so da kuɗin nan.
Na'am.
In ta ga dama ta yi ciniki, ta yi kasuwanci da shi, in ta ga dama ta ba wani, in ta ga dama ta yi siyayya da shi, duk abin da ta ga dama dai ta yi tasarrufi da wannan sadaki ɗin, za ta yi amfani da shi.
Mhm. Abin da ta fi, eh.
Amma wato sadakin dukansa ta mallaka daga an ɗaura aure, ta mallaki sadaki dukansa in an ɗaura aure.
To. To.
Amma ita wannan mulkiya ɗin ana ce mata muna da almulkiya allazima, muna da kuma almulkiya almutazalzila.
To. Mhm. To. Na'am.
Akwai mulkiya wacce take ta mallaki, ka mallaki abu, wannan mulkiya ɗin lazima ce, ya zama naka halak malak, babu wani abu da zai taso ya raba ka da wannan abun, naka ne.
To, a raba ka. To. Na'am.
Akwai kuma almulkiya almutazalzila.
To.
Ta mallaki, mutum ya mallaki abin, amma wannan mallakar da ya yi, mallakar ba ta zama tabbatacciya ba, tana nan tana rawa.
Mm. To. Tana rawa. To.
Wato la sami Allahu, da kafin ya yi dukhuli da ita sai ya sake ta, a rabu, ya sake ta.
Mhm. To. Ya Allah. Mhm.
To a sannan yanzu rabi ta cancanta na kaga kenan yanzu mulkiya ɗinta ɗin nan da muka faɗa a farko mutazalzila ce.
Na sadaki. Ta zama, eh, mata zare nan sai ta tabbata.
Yauwa, idan aka samu dukhuli to shikenan ta zama mustaqirra lazima, ta tabbata wannan ta mallaki abin har abada.
To. Ta tabbata. Mhm.
Idan kuma aka samu rabuwa kafin a yi dukhuli, to wannan abin da ta mallaka rabin ta kenan, ta mallaki rabin wannan sadaki ɗin.
Mhm. To. Mhm. To. To.
Yawwa, ta wannan janibin kenan.
Na'am.
Kaga kenan me muke zo mu ce, daga lokacin da aka ɗaura aure to mace ta cancanci sadaki. Idan an ambace shi to wannan abin da aka ambata ta mallaka.
Shi za a To.
In aka samu kusanci, aka samu mu'amala ta aure ya kusance ta, to wannan abin ya zamanto ta mallake shi gaba ɗayansa. Idan kuma ya zamanto cewa ba a samu mu'amala ta aure ba kafin ya kusance ta aka rabu, to rabinsa ta mallaka.
To.
Me isa aka ce ta mallake shi ne mulkiya mutazalzila? Akwai bambanci a fiqihu duk sanda aka ce ka mallaki abu, wanda ya mallaki abu.
To.
Akwai samara, akwai wato natija ta wannan cewa wato abin da shine tambaya, wata tambaya za mu wai shin sadakin da an aka ba mace sadaki, a zo gurin ɗaurin aure a faɗi sadaki, a ce an bata kaza, to wannan abin da aka bata, shin halis sadaku ba'da al-aqdi wa qabla ad-dukhuli, sadakin da aka bayar bayan an ɗaura auren nan kuma kafin a yi dukhuli da ita, hal huwa ibaha?
Abin. To. To.
Shin ibaha ne? Wato ya halatta mata ne yanzu kuɗin gashi an baki, amma na baki izinin ki mu'amala da shi, daga bayan an samu dukuli kin mallake shi, in ba a yi dukuli ba baki mallaka ba, kin mallaki rabi.
Eh. To. To. Na'am.
Ko kuma a'a, halil mahru mulkun lazimun, ko kuma shi sadaki mulki ne wanda yake tabbatacce, amil maharu mulkun mutazalzilun aw milkiya mutazalzila, ko shi sadaki milkiya ce wacce take ta mallaki abin amma mulkin yana rawa.
To. To. Na'am.
Idan muka faɗa, in muka zo muka haɗe waɗannan maganganun, kowanne akwai natijarsa.
Na'am.
Domin idan aka ce ibaha ce, sadakin nan da ya bata kafin a yi duhuli bai halatta ba.
To. Eh, ba halal ɗaya. To.
To kaga idan ma an ce to tunda duk da cewa abin da ya bata ya halatta mata ne ta amfani da shi, ibaha ce misali na farko kenan, amma lokacin da aka samu matsala aka rabu kafin a yi dukhuli, ta mallaki rabin sadakin.
Mata To. Na'am. To. Rabi. Na'am.
Wannan sai mu ce to ba dan shari'a ta ce ta mallaki rabin sadakin ba ma, to da ba ta da rabin ma. Saboda me? Saboda ibaha ne, ai ba mallaka ta yi ba, ya halatta mata ne dai tana iya yin amfani da shi, in kuma aka samu matsala ya karɓe kayansa.
Gaba da. Na'am.
To amma a nan akwai natija.
To.
Da za mu kaddara yanzu, kaddara a ɗaurin aure sai ce ya aure ta, ya kai ce qabiltu zawajaki alal mahari kaza, ya faɗi alal mahari wa huwa baqara, ya ce akan sadaki shine saniya ce sadakin.
To. To.
To idan misali yanzu saniyan nan sai ya zamanto cewa da aka ɗaura aure ya bata sadakin saniya, sai kuma aka ce sadaki ɗin nan ibaha ne, ba milkiya ba ne, ba tamlik ba ne, ba mallaka mata ya ba, ya bana ya bata sadaki, ya bata izinin ta yi mu'amala da wannan sadakin, amma fa sai an riga an samu dukhuli.
To. To. Ya halatta. To. To.
To a wannan lokacin sai mu kaddara saniyan nan tana yar siririya ramammiya, sai ta sami kiwo ta yi ƙiba.
To.
To a nan saniyar mai ƙiba zai karɓa ko kuwa?
Allah ya
To kaga daman tunda ibaha ne, saniyar ta waye daman?
Eh.
Dama ai ba ta matar bace, kuma ba a yi dukhuli ba, kaga tasa ce kenan.
Ta ce. Eh, ƙwarai.
Yawwa, to kaga kenan idan aka samu rabuwa, kaga kenan idan aka samu rabuwa, kaga idan mun ce zai ba ta rabi, to mu bar shi har ƙibar ta shiga ciki. To a sannan kaga shi ma yana da kaso a cikin ƙiba ɗin.
To.
Yanzu da ya ba da saniyan nan bata huce misali 50,000 ko 30,000 ba, yanzu da ta yi ƙiba ta zama 100,000 misali.
To.
To kaga a nan shi ma ya samu riba kenan, shi ma yana da riba kenan.
Ya zama riba mattasila. To.
Amma fa mun ce wannan sadakin ibaha ne, amma idan muka ce sadakin nan ba kawai mujarradin ya halatta mata ta karɓa ba ne, a'a muka ce milkiya ce. To da zaran mun ce milkiya ce, ko mun ce milkiya mutazalzila, ko mun ce milkiya lazima, ta mallaki abin ne mulki tabbatacce ko kuma mai wanda ba shi da ba tabbatacce ba.
Mai rawa.
To a sannan idan misali ya bata saniya, ko ya bata gida, ko ya bata mota, Sai motar nan ta ƙara tsada. Lokacin da ya bata motar nan 50,000 ake, 100,000 ake sai da ita ko 200,000.
To. Mhm.
Amma daga ɗaurin auren zuwa yanzu mota sai ta tashi, sai yanzu ta zama 500,000 ko miliyan 1.
Mhm. Mhm.
To a sannan tunda milkiya ce, ai daman ta mallaki sadakin tun sanda ya bata.
To. Ta mallake. Eh.
To yanzu idan aure da zai sake ta kafin ya kusance ta, to fa ba kuɗin motar na yanzu zai kalla ba.
Ta kusance ta, eh. To.
A lokacin da ya bata nawa ya bayar, nawa kuɗin nan yake, to a nan ne zai karɓi rabin wancan.
Eh. Mm. To rabin wancan ne.
Misali lokacin da ya bata mota, motar nan 50,000 ce, 200,000 misali, in faɗi ɗan kusa-kusa kuɗin mota ɗin, 200,000 ne kuɗin mota.
Eh, 500. Mhm. Na, aha. Na, na, eh. To.
To amma yanzu motar nan ta zama 500,000. To yanzu shi tunda ai ta mallaka tun farko da ɗaurin auren nan da aka yi, ta mallaki motar nan.
Mhm. Eh, tun da yauwa ta 200.
A nan yanzu nawa za a ba? Sai a zo sai aka samu rabuwa bai kusance ta ba. Don haka tunda abin da ya bata ta mallaka, wannan 200,000 za a raba sai ta a bashi 100,000.
To. To. To wancan duk sauran ɗari huɗu kenan nata ne.
Wannan ribar da ta samu ya zama nata ne. Ai a mulkin ta mallaka, ai milkiya ce.
Na'am. To ga ta malam.
To shine ma'anar wannan magana ɗin cewa mace lokacin da aka ba ta sadaki, lokacin da aka ɗaura aure, to ba wai ibaha ba ne, ba wai an halatta mata ne cewa to yanzu dai ga sadakin nan a hannunki an baki.
Haka ne. Mm. To.
In an samu duhuli kin mallake shi gaba ɗaya, in ba a samu duhuli ba to kin mallaki rabinsa.
Kaza. To. Ke.
A'a, ba haka aka yi ba. A'a, an ce wannan sadakin halak ne, malak ne, kin mallake shi.
To.
Illa iyaka idan kuma la sami Allahu wata matsala ta samu, ba a yi duhuli ba aka samu rabuwa, wannan to kin mallaki rabin sadakin.
Mhm. Mhm.
To rabin sadakin wannan da aka bayar. Don haka inda saniya ce sai ta haihu, to fa ba ɗan nata ne, ba zai shiga cikin rabin ba.
To. Ina. To wannan munfasila kenan.
Yawwa, yawwa, wato abin da ake cewa
To. Riba munfasila.
yawwa, an samu abin nan, yawwa, an samu abu ƙari.
Riba wadda take daban. Mhm.
Don haka wannan saniyar da ta haihu to ta ce tunda a mulkinta ta haihu.
To. To. To.
Yanzu wannan abin asalin abin da ya bayar shi za a ba shi rabinsa.
To gafarta malam, wannan bayani da kuke ta yi akwai wasu abubuwa wanda suke gudana.
Eh, na.
Musamman yanzu idan muka duba cewa cikin mutanenmu wani lokaci za ka ga cewa an ambaci sadaki kullum. Wani lokaci kuma sai ya zama cewa a'a, sadaki daban kuma sai akwai wasu hidima can bayan fage.
Lefe kenan kake so.
Yauwa, wasu lefe, wasu abubuwa wanda mutum shi zai haihuwa wanda suke ma sun fi kuɗin sadakin yawa.
Eh, wanda aka.
To yanzu in aka zo wajen wannan idan an samu wannan rikici, shi wannan duk ba a lissafin shi.
To shi kaga wannan al'amari a dangane a ce wai a yi lefe ko ya mata wata hidima ko wane ne ko wane ne, wannan al'amari ne ya koma gare su.
Na'am, gafarta malam.
In shi in ganin dama ya je ya ga dama ya mata wannan hidima ɗin, ya ba ta kyauta, kaga ba ta da mahalli wannan ihsani da kyauta na ƙauna da wane ne, wannan ba a ce masa haramun ne kada ya yi ba.
Gafarta malam. Eh.
Amma a sanya abin da yake ba addini ba a ce kuma wajibi shine aure, to wannan ne abin da shari'a ba ta yadda da shi ba.
Mhm.
Idan mutane zuwa suka yi suka sa, to su yanzu daga cikin rukunan aurensu sai an yi lefe.
To. To.
Inda lefe da aure, in ba lefe ba aure, to kaga wannan an shari'anta wa addinin Allah wani abu wanda Allah bai ce ba.
Mm. To. To.
Amma idan a'a lefen nan an ƙyale shi ne, soyayya da ƙauna take sawa shi a bisa al'ada shi mijin da ya zo zai auren nan ya haɗa kayan nan iya gwargwadon ikonsa yadda ya ga dama, ba wani ne ya takura masa ba, ba wani ya tilasta masa ba.
Mhm. Mhm. Shi miji, eh. Mhm.
To kaga wannan shari'a bata ce kada a yi ba.
To gafarta malam, tambaya ta biyu.
Yawwa. Na.
Shi wannan abin wani lokaci ana samun matsala cewa wasu iyaye idan miji haka ya zo sai yake cewa a ambata mishi sadaki na 'yarsu.
Na.
To sai ya ce shi a faɗi duk abubuwan da za a ba da gabaki ɗaya a yi lissafi ya ba da masal yawwa, yawwa, kamar a zana mishi in 500,000 ne, in 300,000 ne masalan gabaki ɗaya
Eh, shi sadaki zai bayar.
Haka ne.
Kenan ba ruwan shi da waccan hidima.
Ba Wannan yayi ba shi da shi ne ma abin da sadaki aka sani ai a shari'a.
Yawa ta bayan fage. Yawa, yayi Yawa, alhamdulillah.
Duk wani hidima, wata siyayya ta wani abu ya janyo hankalinta ko ta so shi, ko wani kayan siyan baki ko siyan kaza, duk wani abu ne na al'ada.
To.
Su abin da muke ta faɗa shine cewa shi abin al'ada idan bai karo da shari'a ba, to shari'a ba ta haramta wannan abun.
Na'am. Mhm. Mhm.
Amma idan ya zamanto cewa an kawo wani abin al'ada ya hana shari'ar Allah ta gudana, ya hana hukuncin aure ya tafi yadda ya kamata, to wannan al'ada ɗin ba ta da muhimmanci, sai a yi jifa da ita, ba ta cancanta ba.
Mhm. To. Gafarta malam. To abu na biyu shine, gafarta malam, cikin wannan abu wani lokaci zai zama cewa shari'a Allah ɗin ba za ta samun dama, kamar an shaƙare ta, ba za a iya samun dama abin ya tafi guda, tunda in yanzu waccan hidima ango an tace shi ga baki ɗaya.
Na. Yawwa.
Alhali kuma sadaki wanga ɗan abu ne kaɗan.
To ai shine ai shine abin da kullum ake magana. Shi sadakin sai aka wurgar da shi gefe ɗaya, sai a je a zuba, a tare ƙarfin a wani abu, wata hidima can da ba ta da tushe, sai kuma a zo shi sadakin sai a ya zamanto cewa shi an wulaƙanta shi, an faɗe shi wani, an kawo shi wani a da wani yanayi, an a wulaƙance, khajul ake kawo sadaki.
Yawwa. Sosai. Wacce hidima can da. Yawwa. Yawwa. To. Eh, eh. Lalle. Sosai abun lalle abun Eh.
To kaga a taƙaice da za mu koma ɗin mu bi yanda shari'a take ɗin.
Mhm. Mm.
In aka zo auren ya zamanto maganar wani sadaki a al'adance mu ajiye shi gefe, ya zamanto cewa ba wani abu ne muka sanya shi har ya zama rukunin aure, har ya zama wani abu na wajibi sai an yi ba.
Mhm.
A'a, wannan nasa ne. Idan dan soyayyarsa da ƙauna ya ga cewa yanzu Allah ya hore masa, ya ga zai iya mata wata hidima, to wannan sai a karɓa a ce to Allah ya ji ƙan iyaye, Allah ya ƙara arziki.
Eh. To. To babu laifi, gafarta malam.
Amma idan kuma bai kawo ba, wannan ma a ce to Allah ya hore yadda za a yi, tunda za ta tare a gidansa, ai ƙarshe zai mata yan shi ne ci da ita da tufatar da ita da duk komai yana wuyansa.
To babu laifi gafarta. Babu laifi. To ahsantum, gafarta malam, muna godiya.
Yawwa.
To masu bibiyar shi wannan shiri, muna fatan dai kuna jin daɗin shi kasance a cikin wannan shiri, kuma muna fatan dai za a kasance da kuma bibiya abubuwa da za su biyo baya.
To insha.
Shine lokaci ya yi sai ya zama cewa an bugo waya dangane da tambayoyi da kuma ƙarin bayani dangane da abin da malam ya yi bayani a kai. Saboda haka muna fatan za a yi shiri na musamman, kuma za a kashe TV a rage sauti yadda za a ji mu sosai, kuma lamba wadda aka saba kira da ita cina tana nan gaban TV an rubuta. Saboda haka ta hanyar WhatsApp kawai za a turo saƙo ne kawai, sai ya zama cewa an gani an karanta. Muna fatan dai ana jin daɗin wannan shiri, da fatan za a saurare mu.
Sannu jikan ma'aiki Jafaru.